Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Amal kashi na 12. Ka ganta? Ahmad ya karɓa, ganin wace ce cikin wayar ba ƙaramin razana shi ya yi ba, miƙewa ya yi firgice yana faɗin. Sai mu ɗora ci gaban kai tsaye. Zainab, me ya kawo ki nan? Cikin mamaki yayi Habib ya ce, Ka santa ne? Ya gyaɗa kai kafin ya ce, Sosai kuwa. Yayi Habib ya ce, Anya ita ce kuwa, wannan fa sunanta Humaira, kai kuma ka ce Zainab, ko dai kama ne? Girgiza kai kawai yake cikin tashin hankali, kafin daga bisani ya ce, Ko shakka ba na yi, wannan Zainab ce, domin ba za ta taɓa ɓace mun ba, amma ka jira ni zuwa gobe, idan ita ce ko ba ita ba ce, zan gano. Shikenan Ahmad, na gode, sai na ji ka. A nan suka yi sallama, a zuciyarsa yana mamakin yadda ganin hoton Humaira ya ruɗa Ahmad. Lallai akwai wani abu a ƙasa. Habib na fita, Ahmad shi ma ya tashi. Hakika zama bai same shi ba. Dole ne ya gano shin wannan Humairan Zainab ɗinsa ce ko kuwa kama ce, kamar yadda Habib ya faɗa. Idan Zainab ɗinsa ce, ina aurenta? Dole yana buƙatar sanin gaskiya cikin gaggawa, tun bai zautu ba. Yana fitowa motarsa ya nufa. Sam ya manta da wata Fadila, ballantana ya tuna da ya barta a asibiti. Yana barin asibiti hanyar Gusau ya nufa. Ɓangaren Amal kuwa, dattijo ne shi ɗan matashi sun dawo gona, suna hanyar su ta komawa gida. Malam Haladu ya ce wa ɗansa, Tasi'u, ka gama gariba ta yi, bari mu yi sallah sai mu ƙarasa gari. To baba. Tasi'u yana ƙarasawa ya ga mutum a yashi gefen ruwa. Firgice miƙe yana ihu. Baba, baba, baba. Malam Haladu da ya je kama ruwa, ko ƙarasawa bai yi bai jiyo ihun ɗan nasa. Ya taso firgice yana faɗin. Tasi'u, lafiya me ya faru? Tambayar da ya jeho masa kenan bayan ya ƙaraso. Cikin tsoro ya ce, Baba, kalli ka gani. Ya nuna masa inda take a kwance. Subhanallahi, ya faɗa tare da ƙarasawa gurinta. Haƙiƙa mutum ce, ya faɗa bayan ya gama duba ta. Ya ce, Maza sauƙi, janyo jakin nan mu ɗaura ta a kai. Kafin ya dawo Malam Haladu ya dinga da ruwar cikinta. Ruwa na ta fitowa ta bakinta, sai da ya tabbatar ruwar sun daina fitowa. Cikin ikon Allah numfashinta ya dawo, sai dai tana cikin yanayi na rashin hayyaci. Haka suka ɗora ta a jakin suka nufi gari da ita. Kai tsaye gidan mai gari suka nufa. Ko da suka ƙarasa yana zaune tare da mutanensa ana fira. Ya bar Tasi'u wajen jakin ya ƙarasa. Bayan sun gaisa, Malam Habu, yau kun jima gona. Wallahi kuwa ranka ya daɗe. Ai a hanyar mu ta dawowa ne muka haɗu da abun mamaki. Nan take ya ba su labari, ya ce, Yanzu haka ranka ya daɗe muna tare da ita. Nan take mai gari da jama'arsa suka nufi gurinta. Mai gari ya ce maza a kai ta cikin gidansa. Haka aka ɗauke ta zuwa cikin gidan. Iyan Mahmud ta ce, Mai gari, wannan fa lafiya? Ina fa lafiya iyan Mahmud. Malam Haladu ya tsinto ta a bakin rafi na nan bayan gari. Cikin tausayi ta ce, Allah sarki, yanzu me abun yi? Na sa sarkin gida ya je ya kira likita na nan hayi. Bayan likita ya duba ta, ya tabbatar musu da tana da rai, wahala ce kuma da yunwa. Ƙarin ruwa ya sa a mata, ya yi mata allurai, sannan ya rubuta mata magunguna. Bayan kwana 2 ta dawo hayyacinta, sai dai ba ba a'a. Mai gari ya shigo ɗakin da yamma, bayan sun gaisa ya ce, Ya mai jikin? Ga ta nan da sauƙi, sai dai duk maganar da nake ta ƙi ta ce da ni komai, sai dai ta yi ta kallo na. Ya nisa kafin ya ce, Ina ga zan aika a kira sarkin ruwa ya duba mana ita, zai yiwu ko mutanen ruwa sun taɓa ta. Gaskiya ya kamata. Tare da ɗan aikin sarkin ruwa ya zo, bayan sun gaisa, mai gari ya yi masa bayanin komai. Sarkin ruwa ya ce, Ranka ya daɗe, ina son na ga yarinyar. Sai da aka shaida wa iyan Mahmud, ta saka hijab sannan aka yi masa izinin shigowa. Bayan ya yi dube-dubensa, ya bayar da kullin magani ya ce, Gashi, a dinga sanya mata a kunu ko fura. Mai gari ya yi masa godiya tare da yi masa isani, ya karɓa yana godiya, sannan suka yi sallama. Sai cikin dare sosai Ahmad ya isa Gusau, ko gida bai isa ba ya kira wayar Amir. Cikin barci Amir ya ji kiran waya kamar mafarki, har kiran ya tsinke, wani kiran ya sake shigowa. Wannan karon Laila ta ji, a hankali ta janye jikinta daga jikin Amir, ta ɗauko wayar da take kan madubi, tana dubawa ta ga Ahmad ne. Cikin tsoro ta tashi Amir. Abban Zainab, tashi ana kiranka a waya. Ya tashi zaune yana murzan ido ya ce, Waye ke kira yanzu da tsakar daren nan? Ahmad ne. Ahmad? Ya maimaita sunan cikin mamaki tare da karɓar wayar. Kafin ya ɗauka kiran ya tsinke, sai shi ne ya bi kiran.
Ahmad na ɗagawa ya haushi da masifa. Malam, ana ta kiranka a waya kayi banza da mutane? Ya yi tsaki, Amir ya mayar masa. Ba ka so a yi banza da kai ɗin, me na kira na da tsakar dare, ina tare da iyalina. Sannu na mamajo, kai mace ta dama, ni ba wannan ne a gabana ba. Yau na shigo gari, ina so na ganka. Cikin mamaki Amir ya ce, Lafiya Ahmad? Ɗazun fa mun yi waya baka ce da ni zaka zo ba. Kamawa ta yi, ina so na ganka yanzu please, ina cikin damuwa. Ok, yanzu kana ina? Na kawo ɗan ba. To ka same ni a gida. Aha, gani nan zuwa. Yana kashe wayar Laila ta ce, Lafiya abban Zainab? Cikin damuwa ya ce, Ahmad ne ya shigo gari, ko gida bai ƙarasa ba. Da alama akwai damuwa a muryarsa. To, Allah ya sa lafiya. Ya amsa da amin. Yana jin zuwan Ahmad cikin sauri ya fito. Ko da ya zo har mai gadi ya buɗe masa ƙofa. Kai tsaye ɗakin baƙi suka nufa. Amir ya ce, Ahmad, ka fa tsorata ni. Da aka yi me? Ganinka cikin dare, bayan na san ka baka son yawan tafiyan dare. Bari kawai Amir, wani abu na gani da ya matuƙar ɗaga min hankali. Me ya ɗaga maka hankali? A nan ya bashi labarin komai. Amir ya nisa yana mai jinjina al'amarin, kafin daga bisani ya ce, Hakika ni ma na ganta. Cikin sauri Ahmad ya ce, Ka ganta? Ya girgiza kai yana faɗin, Sosai kuwa, da zan je gurin Fadila, sanda na barka a mota, na shiga supermarket. A nan na ganta, ita ma ta zo sayayya. Amma Amir baka da kirki, ka ganta ka kasa faɗa mun? Saboda me zan faɗa ma, alhalin ban da tabbacin bata da aure ko tana da aure. Kuma mun samu an shawo kanka da ƙyar, ka amince za ka yi aure. Na tabbata a lokacin idan ka ganta, maganar Fadila ta rushe. Amma ka san wani abu? Ahmad ya gyaɗa kai. A'a, sai ka faɗa. Tun da aka fara bikin nan, ban taɓa ganin ta ba, har aka ƙarasa. Abun da kawai zan tuna, sanda zan kai Fadila da ƙawayenta gurin salon, na ji ƙawayenta na faɗin, yaya aka yi ba mu ga Humaira ba. Ta ce da su sista bata da lafiya. Ahmad ya nisa kafin ya ce, Amir, ba ni shawara ya zan yi. Ka yi haƙuri zuwa safiya mu je zawiya gurin Haidar. Na san da wahala ba mu samu labarin abun da muke so daga gunsa ba. Allah ya kai mu. Ya faɗa yana mai kwantawa kan gado, idanunsa a lumshe. Laila ta yi sallama, bayan sun amsa Amir ya ce ta shigo. Maraba da baƙin dare. Ahmad ya miƙe yana faɗin, yi haƙuri maman Zainab, na tashe ku da tsakar daren nan. Haba, ba komai, ya hanya? Alhamdulillah. Ina Zainab sun yi barci? Ai kuwa dukansu sun yi barci, suna gidan baba. A ki ce an kai wa baba ziyara. Wallahi kuwa, ga abinci. Sannu da ƙoƙari, na sa ki aiki a daren nan. La ba komai. Daga nan ta yi masa sai da safe. Bayan fitar ta Amir ya ce, Ka zo ka ci abincin. Ba na jin zan iya cin komai Amir. Haba Ahmad, kai fa matsalar ka kenan. San baka iya damuwa ba. Na roƙe ka don girman soyayyarka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ci abincin nan. Ba shi da mafita baya ga ya ci, tunda ya gama ɗaure shi. Bai wani ci sosai ba ya ce ya ƙoshi. Shi kansa Amir bai matsa masa ba, saboda sanin halin mutumin nasa. Suna yin sallan asuba Ahmad ya ce zai je gida. Amir ya ce, Wallahi baka isa ba sai ka yi karin kumallo ko za ka bar gidan nan. Ahmad ya tsaki kafin ya ce, Matsalar ka kenan, za ka yi wani rantsuwa. Eh, sanin halinka ne ya sa ni faɗan hakan. Suna barin gidan Amir gidan yayansa suka nufa. Sun tarar daɗi yana shirin fita. Cikin mamaki ya ce, A'a, baƙin safe? Wallahi kuwa daɗi, mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau, ya ka baro iyalin naka? Lafiya ƙalau, sun ce a gaishe ku, muna amsawa. Na yi mamakin ganinka yau, bayan ka faɗa mun sai ranar Juma'a za ka zo. Ya ɗan sosa ƙeyarsa yana faɗin, Na ga aikin ya yi sauƙi, shi yasa na biyo hanya, a gidan Amir na kwana. Ai shi kenan alhamdulillah tunda an iso lafiya. Ya juya kan Amir yana faɗin, Amir ina amaren nawa? Kwana biyu an daina kawo mansu, har ina cewa mominku ko dai ita ta yi masu kurciya suka daina zuwa. Dukansu suka yi dariya. Ahmad ya ce, Dadi, ƙila momi kishi take nuna masu shi yasa. A lalle, dole na je na yi biko da kaina. Amir ya yi dariya kafin ya ce, A'a, ai daɗi za a kawo su insha Allahu. A nan dai suka yi sallama suka shiga cikin gida. Momi ta fito kicin suka yi kicibis. Baki ta riƙe tana faɗin, A'a, daga ina haka? Bayanin da ya wa daɗi shi ya yi wa momi. Ina Fadila, ka ki zuwa manya da ita. Tafiyan ce ba shiri shi yasa. Ba su wani jima ba, suka ce wa momi za su je wani guri. Kai tsaye zawiya suka nufa. Suna zuwa ƙofar gidan suka aika yaro kiransa. Yaron bai jima ba ya fito ya ce, Wai an ce yana gidansa. Ya salam, me abun yi Amir? Amir ya ce, Don Allah je ka ce a yi mana kwatancin gidan. Yaron ya ce to, tare da farfalawa da gudu. Wannan karon tare suka dawo da wani yaro.
An ce ga ƙaninsa ya kai ku. Yauwa, mun gode. Ahmad ya faɗa tare da baiwa yaron kuɗi. Ya karɓa yana ta murna. Bawan yi nisa da gidan iyayen nasa zuwa gidansa. Suna zuwa yaron ya yi masu sallama da shi. Yana fitowa ganin su Ahmad ya sa ya riƙe baki. Wata sabon gani, da alama ɓatan kai kuka yi. Dariya suka yi kafin Amir ya ce, ba wani ɓatan kai, ai mun fika tun da kai baka neme mu ba, mu ga mu mun nemo ka. Ba wani nan, zuwa na nawa gidan su Ahmad a ce baya ƙasar. Kai kuwa duk sanda na je kana ABU. Ahmad ya ce, haka ne gaskiya, ya gida ya iyali? Lafiya ƙalau alhamdulillah. Bismillah, ku shigo. Bayan sun gaisa da tambayar bayan rabo, Amir ya yi masa bayanin makasudin zuwansu. Haidar girgiza kai yayi kafin ya ce, hakika ko shakka bana yi Amal ce ka gani, domin tsawon shekara 3 kenan da bata garin nan. Cikin wani irin yanayi da sarƙewar murya Ahmad ya ce, me ya raba ta da gida tsawon shekarun nan? Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ba su labarin duk abin da ya faru, kamar yadda matarsa Hansa'u ƙanwar Amal ta bashi. Wani irin abu mai nauyi ya tokare zuciyar Ahmad. Tausayinta ne zarran ya game zuciyarsa da ruhinsa. Ya kasa faɗan komai, sai Amir ne ya ce, mun gode Haidar, ba damuwa. Bayan ya ƙaraso motar Ahmad ya ce, ba na son kowa ya san da maganar mun ji labarinta. Ok, ba damuwa, insha Allahu ba zan faɗa ba. Bayan sun wuce Ahmad ya ce, Amir, da na san haka wallahi da ba zan bar ƙasar nan ba. Da ba zan bar Zainab a cikin kunci ba. Anya ko mahaifin Zainab yana da adalci? Kai, ina, san baya da adalci. Ya bawa kansa ansa yana mai girgiza kansa. Duk ba wannan ne abun duba ba. Yanzu koma me ya riga da ya faru. Yanzu abun duba a ina take? Damuwa ta kenan Amir. Insha Allahu duk inda Zainab ta shiga zan nemo ta da yardan Ubangiji. Allah ya sa a dace. Ahmad ya amsa da amin. A ranar ya juya zuwa Abuja bayan da Amir bai yi ba akan ya bari gobe ya koma ya ƙi. Har dare ba Ahmad, Mami ta ce, to ku kira shi a waya. Da kunya ta ce ba ta da lambar mijinta, hakan ya sa ta yi ta kiran ƙarya, sai ta ce ba ta shiga. Mami ta ce, Habib, ka duba shi mana. To mami, bara daina kira shi na ji. Yana kira ba a jima bai ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce, kana ina Ahmad? Ina hanyar Gusau. Ayya, dama matarka ce take ta jiran ka tun ɗazu. Na ta kiran wayar ta ba ta shiga. Gashi tafiyan ta same ni ba shiri. Ok, Allah ya tsare. Amin, na gode. Yana ajiye wayar ya ce, to, ke ki shirya Ruƙayya ta ajiye ki a gida. Mijin naki yayi tafiya. Tafiya? Ta yi tambayar cikin mamaki. Mami ta dinga faɗa. Ya zai yi tafiya matarsa bata sani ba? Wannan wani irin miji ne? Ki yi haƙuri mami, ya ce shi kansa bai san da tafiyan ba, kuma ya kira wayar ta bata shiga, ita ma ta kira tasa bata shiga. Amma ai ya san ɗakin da muke ko? Ni fa bana son haka. Ba zan ɗauki wulaƙanci ba. Duka duka yaushe ya dawo garin? Yaya Habib haƙuri yake bata. Fadila ta kasa cewa komai. Haƙiƙa ranta ya matuƙar ɓaci. Wannan wulaƙanci ne kawai ya shirya mata. Ba wani kiranta da ya yi. Ƙarya ce kawai ya shirya wa yaya. Ni dai yaya ka bar ni a nan zan kwana. Harara ya falla mata kafin ya ce, ba na son shirme. Da izinin wa zaki kwana? Idan ma kin kwana a nan ɗin, amfanin me zaki? Ta tunzura baki kamar za ta yi kuka. Ta miƙe tare da ɗaukan jaka. Mami, Allah ya ƙara sauƙi. Amin auta, kar ki damu kanki. Gobe sai ki dawo kin ji? Ta girgiza kai ta ce, to. Yaya Habib ya dubi mami ya ce, mami, ko za ki je gida ki huta? Cikin sauri ta ce, bar ni nan, wani hutu nake da shi. Bayan tafiyarsu yaya Habib ya zauna yana nazari. Ko shakka baya yi zuwan Ahmad Gusau yana da alaka da Humaira. Tabbas akwai wani abu a ƙasa da ba zai ce gashi ba, amma lalle ya san akwai magana. Bayan Isha ya isa Abuja, yana zuwa wanka ya fara yi sannan ya yi sallah. Ya jima yana addu'a, kusan kashi 90 na addu'ar a cikin daren ta Amal ce. Bayan ya idar da wazifa wajajen ƙarfe 9:30, ya shiga ɗakin Goggo. Zaune ya tarar da ita tana jan casbi. Bayan sun gaisa ya ce, Goggo, jiya na je Gusau, su momi sun ce a gaishe ki. Cikin mamaki ta ce, tafiya ba ko sallama? Wallahi ni ma ban san da tafiyan ba, zuwa ta yi kwatsam. To, da fatan ka dawo lafiya. Lafiya ƙalau, duk sun ce a gaishe ki. Ina amsawa, ga tsaraba ta, wannan kuma momi ta ce na kawo maki. Ta washe baki. Duk ni kaɗai, na gode, Allah ya yi maku albarka. Amin Goggo. Sun ɗan taɓa fira kafin daga bisani suka yi sai da safe. Fadila tun dawowarsa har zuwansa wajen Goggo ta ji. A zatonta idan ya bar gurin Goggo zai zo gurinta. Shiru bai zo ba. A ranta ya matuƙar ɓaci. Kai so bai yi ba, in ban da so ya ma isa ya dinga wulaƙanta ta. Haka ta yi ta faɗanta ita kaɗai, ba mai tankawa. A ranar Ahmad kwana sallah ya yi.
Yana mai nafila da roƙon Ubangiji ya bayyana masa Zainab ɗinsa, ya kuma kare ta, ya sa ta faɗa hannun nagari. Ɓangaren Amal kuwa, Iyan Mahmud na tsakar gida tana tuyar wainar ƙwai, ta jiyo motsi a bayanta, tana juyowa ta ga Amal ce, ta washe baki cikin fara'a ta ce, "Alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi tunda har an fara fitowa." Amal ta yi murmushi. "Na samu sauƙi mama, na gode sosai da taimakonku gare ni." "Haba ‘yar nan, ba komai, ai ɗa na kowa ne." "Mama, kawo na ƙarasa maki." "A'a, ke da baki da lafiya, je kiki huta abunki, na kusa ƙarasawa." Amal ta dage sai ta yi, dole ta bar mata tana sa mata albarka. Tana kammalawa ta gyara ɗakin iya, ta dawo tsakar gida ta gyara shi tsaf. Gidan ya yi gwanin sha'awa. Suna karin kumallo mai gari ya shigo, ta gaishe shi cikin ladabi, ya amsa fuskarsa ɗauke da farin ciki. "Ya jikin naki?" "Alhamdulillah, da sauƙi sosai. Na gode sosai da taimakon da kuka yi mu." "Ba komai, Allah ne abun godiya, domin shi ne ya haɗa mu." Bayan sallan isha, mai gari ya shigo bayan sun gaisa, ya dubi Amal ya ce, "Alhamdulillah, an kawo mana ke cikin wani yanayi tsakanin rayuwa da mutuwa. Cikin hukuncin Ubangiji kin samu sauƙi, muna ƙara godiya ga Ubangiji. Ina so ki faɗa mana sunanki da kuma yadda aka yi kika faɗa ruwa har Allah ya kawo ki hannunmu." Sadda kai ta yi ƙasa tana tunanin abin da za ta faɗa, jinta kawai ta yi tana faɗin, "Ni ‘yar Kebbi ce, sunana Aisha, ‘yan fashi ne suka shiga gidanmu, suka kashe iyayena da ƙannena, ni kuma suka gudu da ni tare da dukiyar mahaifina. Na yi watanni a gurinsu kafin na samu na gudu daga gurinsu. Ina zuwa bakin ruwa sai na haɗu da wasu gungun ‘yan ta'adda, ganin za su cuta mu ya sa na faɗa ruwan." Ta fashe da kuka, a ranta tana mai takaicin wannan rayuwar da ta faɗa. Ƙiri-ƙiri ta zama sarkin ƙarya, hakan ke ƙara sanya ta kuka. Cikin tausayawa, iya ta janyo ta jikinta tana faɗin, "Ki yi haƙuri Aisha, ki daina kukan nan, insha Allahu Allah zai yi maki sakayya." Mai gari ya ce, "Ki yi haƙuri, kansu suka yi wa, ka kashe rayuwa sannan ka rabo da mutum daga cikin danginsa, ka kai shi uwa duniya, ai alhakin da yawa, Allah zai yi maki sakayya." Ya yi shiru kafin daga bisani ya ce, "Yanzu za ki gane gida idan an je Kebbi?" Cikin sauri ta ce, "Ni dai don Allah ku bar ni a nan idan ba zan zame maku takura ba." "Miye takura a nan? Dama ina tunanin ‘yan uwan mahaifinki ne. Yayan mahaifina ne ya sa aka kashe su, wanda suke uba ɗaya. Na ji suna maganar wa junansu, su ma suka ha'ince shi, suka gudu da kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a duniya ina zaki da mu? Zumunci yanzu ya zama tamkar musulmi da kafiri. Bari malam, Allah ya kyauta. Amin Lubabatu, ba komai, ki zamanki a nan." Godiya ta yi masu, har sai da iyan Mahmud ta ce, "Godiyar ta isa haka." Mai gari mai suna Hamza yana da mata ɗaya Lubabatu, ana kiranta iyan Mahmud. Yaransu biyar, mata huɗu namiji ɗaya. Dukkansu matan sun rasu tun suna yara. Ɗan autanta Mahmud ne Allah ya tsayar mata. ‘Yan uwansa sun so ya ƙara aure ko don ya samu yara. Ya ƙi saboda ra'ayinsa kenan mace ɗaya. Yana da mata ɗaya da yara biyu. Yana aiki a Abuja. A can yake zaune da iyalansa. Da safe Fadila tana zaune a kan gado. Tunani ya cika zuciyarta. Ai so ba hauka ba ne. Don kawai na ce ina son sa zan koma abin wulaƙantawa. Tun da na zo gidan nan, dan yi da babu duk ɗaya. Dole ne yau na san matsayina a gidan nan. Ta miƙe ranta ɓaci ta nufi ɗakin Ahmad. Yau kam duk wacce za a yi a yi, dole sai ya faɗa mata matsayinta a gidan nan. Tana zuwa ta yi sa'ar tarar da ɗakinsa a buɗe. Ta faɗa ɗakin ba ko sallama. Abin da idanunta suka yi tozali da shi ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba. Ba ta taɓa tsammanin zai yi wannan mugun gamin ba. A can asibiti kuwa, bayan wucewar su Fadila, Mujahid ya farka, farkawa mai cike da tashin hankali, domin kuwa hauka tuburan yake, kwana aka yi riƙe da shi. Duk yadda nas suka so su yi masa alluran bacci hakan ya gagara. An kira Ahmad wayar shi a kashe, da ƙyar suka ga safiya ta waye. Fadila kuwa ganin hotunan Amal cike da ɗakin kowace kusurwa har kan gadonsa ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Cikin sauri ta nufi gadonsa, ta ɗauka tana kallo ko tantama ba ta yi Humaira ce. Kawai ta durƙushe a gurin tana darzar kuka. "Humaira, me muka yi maki haka da zafi? Kin nemi ki kashe man ɗan uwa. Ashe bayan haka har mijina kike neman ki raba ni da shi ki shigo. Humaira, halaccin da muka yi maki ba mu cancanci haka daga gare ki ba." Kuka take mai haɗi da sambatu tamkar zararra. Ahmad da ke gurin wanka jin kuka a ɗakinsa ya matuƙar ɗaga masa hankali. Me ke faruwa? Tambayar da yawa kansa kenan. Cikin sauri ya watsa ruwa ya fito daga shi sai gajeren wando. Ganin Fadila da hoton Zainab ya sa shi ya yi turus.
Wani irin tausayinta ya ji karo na farko ya shige shi. A hankali ya ƙaraso wajenta, har ya zauna bata sani ba, sai da ta ji wani abu mai taushi yana share mata hawayen da ke fuskarta. Cikin sauri ta ɗago fuskanta, ganin Ahmad ne sa ta saurin buge hannunsa, tare da miƙewa tsaye za ta fice ɗakin. Ya janyo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Duk yadda ta so ta ƙwace ta kasa, domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Kash, amma ni ma zan so in ji abun da Ahmad zai faɗa a cikin wannan sanyin muryan." To, domin jin abun da zai faɗa, mu kasance da ku a kashi na gaba, domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Kar ku manta da yi mana comment da liking da kuma share a group group naku. Muna matuƙar godiya. Kuma huta lafiya.